Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket ko Muslim Christian ticket ko Christian Muslim ticket duk abu ɗaya ne a siyasance, ba shi da alaka da Musulunci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya yi magana kan tallata Muslim Muslim ticket a arewacin Najeriya, inda yake cewa Muslim Muslim ticket ba shi da alaka da Musulunci. Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket ko Muslim Christian ticket ko Christian Muslim ticket abu ɗaya ne a siyasa, ba shi da alaka da Musulunci, domin ba addinin Musulunci ba ne a cikin siyasar Najeriya ko akwai wata jam'iyya da INEC ta yi mata rajista da sunan cewa jam'iyyar Musulunci. A matsayinka na ɗan Najeriya, duk wanda ya maka kawai ka zaɓa, ba ka yi laifi ba, don kada ka zaɓi Muslim ko Christian. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 27.8 domin gina cibiyoyin fasahar sadarwa ICT da jarabawar amfani da kwamfuta CBT a dukkan ƙananan hukumomi 44 na jihar. Kwamishinan ƙananan hukumomi na harkokin masarautun gargajiya na jihar, Alhaji Muhammad Tajo Usman, ne ya bayyana haka yayin bikin bayar da kwangilan aiki a Kano. Ya ce shirin na da nufin kusantar da ilimin zamani, jarabawar kwamfuta da koyar da dabarun amfani da fasahar ga matasa, musamman waɗanda ke zaune a yankunan karkara. A cewarsa, kowace cibiya za ta kasance da kwamfutoci 300, ingantacciya tsarin intanet da kuma wutar lantarki da za ta ɗora da haɗin wutan ƙasa, hasken rana da janareto. Kwamishinan ya bayyana aikin a matsayin muhimmin tarihi, inda ya ce ana sa ran kammala shi cikin makonni 16 zuwa 18. Ya kara da cewa cibiyoyin za su taimaka wajen gudanar da jarabawan JAMB, WAEC da NECO, tare da samar da guraben koyar da dabarun fasahar zamani ga matasa. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa za a ringa gudanar sa ido sa kai a wuraren aiki domin tabbatar da inganci da kuma ka'idodi da aka tsara. A cewar gwamnatin, aikin zai kuma taimaka wajen samar da guraben ayyukan yi tare da faɗaɗa damar matasan Kano da samun ilimin fasahar zamani ba tare da sun bar ƙananan hukumominsu ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.